Mu roƙon mu ga gwamna, dan manzon Allah ya taimaka mana. Wannan ƙofa ba wata aba bace a gurin wannan bawan Allah gwamna da shi da mataimakinsa wannan bawan Allah Garo. Dan Allah ya taimaka mana ya mai da mu permanent and pensionable.
Suna da sai.
Sunana Abba Isiyaku Bala, ma'aikaci ne ni na casual na Ministry of Environment, REMASAB. So koken da muke da shi ga mai girma gwamna, dan girman Allah, dan girman Allah, ya duba Allah, ya duba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya duba koken da muke ciki muka kawo.
Me koken naku?
Koken mu shine mu ma'aikata ne, yau kimanin mu shekara 3.
Ma'aikatan me kuma?
Ma'aikatan duba gari ne mu. Tsaftan muhalli na duba gari, gida da lungu da saƙo da saƙo.
A hukumar?
A hukumar REMASAB, Ministry of Environment. So koken mu shine tun daga aka kafa wannan gwamnati ba a ba mu albashi cikakke na wata 5 ba a jera ana biyan mu, ba a ba mu shi ba. Sai dai a ce an dakatar da mu, tsohon MD ya dakatar da biyan mu kuɗi. Sannan an kafa wannan shi ma MD ya zo, shi ma da ya zo ya biya wasu a cikinmu, wasu ba a biya mu ba, ba a biya su ba har yanzu. Abin da ke faruwa yanzu a duka duka sallah da kwana 4n nan ko 5 yanzu, mai girma gwamna, mun ji cewa za a ɗauki ma'aikata. Ma'aikatan nan mu mun shekara 12, wasu 15, wasu 20. Mai girma gwamna, muna roƙon arziki ka shiga cikin wannan lamuran. Kuma yanzu kokenmu ma shine MD ya dakatar da mu.
Da ku ba ma'aikata ba ne a hukumar?
Da mu ai ma'aikata ne cikakku na casual. Ana biyan mu da.
Yanzu misali an ce muku an kore ku ne ko kuma?
MD ya gaya mana haka. Ya ce mu dakata da zuwa aiki sai ranar da gwamna ya approving na budget kuɗin mu, sannan za mu ci gaba da zuwa aiki.
Ya kore ku. Ok, dakatar da ku aka yi pending misali A biya ku?
Dakatar da mu aka yi. Eh.
To misali me makasudin dakatar da ku din?
Wallahi cewa ya yi gwamna ne bai approving ɗin kuɗin mu ba har yanzu.
Misali kuna bin albashi kamar na wata nawa?
A yanzu current akwai waɗanda suke bin na tsawon kusan shekara 2 ba a biya su ba. Akwai masu na shekara 1, wasu an bibbiya tsilla tsilla ake biya, sai a biya na wata 8, wata 5, wata 6. Akwai wadda a cikinmu yanzu wallahi current bata samu ko kwandala ba tsawon shekara 2, kusan a biyun nan kaɗan ne babu.
Kun kai shekara nawa kuna aiki a hukumar?
A yanzu ni shekara ta 10 sha wani abu wanda casual.
Ma'aikaciya ce a cikin REMASAB.
Shekarar ki nawa kina aiki?
Shekara ta 9.
Kina aiki?
Ina aiki cikin Insha Allahu.
a matsayin casual kuma? Kuma har yanzu ba a yi confirming ɗinki a matsayin cikakken
Ba a yi confirming ɗina ba, amma a lokacin da ɗan zago ya zo, kafin ɗan zago ya zo, Ganduje tenuwarsa ta ƙarshe sai ya maida mu environment. Da ya maida mu environment, to da ɗan zago izo shi kuma da ya koma MD a REMASAB sai ya ce sai mun dawo gida zai ba mu albashinmu. To sakamakon ana ta wannan takaddama environment, su su ja mu shi ya ja mu, sai muka yarda da shi ya muka bi shi. Sai ya ce zai mana thumbprint, domin gwamna ya ce mana thumbprint za mu zama permanent ne, za a buga mana offer permanent. Muka je, don akwai wanda har suka kai 12n dare a can. Mun je REMASAB mun yi wannan thumbprint ɗin mun gama. To ɗan zago ana ta ya ce kuɗin mu zai ba mu yau gobe, har Allah ya ɗora mai larurar da ya rasu. Mun je gurin gwamna muka ce to ɗan zago fa gashi yana rashin lafiya, kuma mu wata 16 bai ba mu albashin mu ba. Gwamna ka taimaka. To gwamna a lokacin sai ya karɓa, sai ya dakatar da ɗan zago. Sai ya ce ya dakatar da ɗan zago, sannan ya kawo wannan MD zai biya mu albashin mu. To MD zuwansa sai ya ɗauki naira 100,000 ya ba mu. Muna bin 160,000, tunda dubu goma goma ne Albashin mu kowa sai aka bashi, waɗansu sun samu dubu ɗari ɗarin nan, waɗansu kuma ba su samu ba a lokacin sai daga baya.
Kamar ku duka? Shine albashin ku dama misali?
Naira 10,000 ce albashin mu duk wata. To 10,000 ce wallahi.
10,000.
To da aka yi haka shi kenan ya ba mu wannan naira 100,000, bai ƙara ba mu ba dai, muna zuwa muna zuwa muna zuwa, sai da muka yi wata 7, mun shiga wata na bakwai, sai muka ce a'a, to ai tun da ya ki ba mu raguwar albashi, gashi har shi ma mun ci wata 7 da shi, ga wancan wata 6, to ko gwamna za a koma a yi wa complain ɗin abin. Sai ya ce a'a. Sai wata a cikinmu sai ta je ta same shi, sai ta gaya masa. To a ranar da za a ɗau Ramadan, a ranar ne ya ba da wannan 60,000 60 ɗin da ya ba da 60,000, eh.
A matsayin kuɗaɗen da kuke bi misali?
Yawa, a cikin wannan kuɗin 160,000 da ake bi ya ba da wannan 60,000. Kaga nasa muna da 70,000 kenan. To sai ya ce ya dakatar, kowa ya tafi gida ya zauna ya yi addu'a a gani abin da Allah zai yi, saboda kar a ringa fitowa shi bashi ya mishi yawa a ce kuma shi ake bi.
Shi wannan MD?
Shi wannan MD kenan. Sai muka koma muka zauna a gida.
Wato makasudin dakatar da ku saboda ba da yanda zai biya ku, sannan kuma
Yau kwa shikenan. To da Yau kwa, to da ake bin sa wannan 70,000, da muka je mun je mun same shi mu.
ga bashi da kuke bi.
Da muka same shi sai ya ce shi ai wannan 100,000 ma da ya ba mu.
Daman rantowa iya bayar, gwamna bai bashi ko kwandala ba.
Ku nawa ne ne?
Mu 400 ne da wani abu.
Allah barka, sunana Aisha Sani Haruna.
Wataƙila kina ganin ko aikin naku ne kamar yanzu ba a yi, shi sa ita ma gwamnatin kamar ba ta
Wallahi aiki ana yi, kuma wallahi muna zuwa aiki. Mu abin da yake mana ciwon rai, takardar nan gaba ɗaya mu 512 nan ba wanda ba shi da takardar ɗaukar ma'aikata, an ba shi fama wannan ɗinsa, casual ɗinsa, da takardun mu a hannun mu. To mu shi ne ƙonar ranmu, abin da ke ƙona mana rai kenan. Kuma sai gashi a wannan satin mun ji gwamna ya ce ma'aikatan na 'yan house house wallahi sun ma yi kaɗan, ana neman ƙari ma. To mu kuma gaba a zaune a gida, kaga mu san mu suwaye ba. To shi ne muke so dan Allah gwamna ya taimaka mana, ya duba mana dan mu tarba.
Wai misali shi aikin duba garin kuna yi?
Aiki kai, ai aiki ward ward, ba in kowa da ward ɗinsa. Duk wani ward da ka sani a yanzu haka wallahi ba a ma fita din, amma kaza an ce an kira mu a ce guri kaza sun ki kaza, za mu je kuma mu service ɗin gurin a yanzu haka. Saboda mu dan Allah muke yi wannan aiki, amma gwamna dan Allah matsayin sa ne mai adalci, kuma gashi za a ɗauki permanent ɗin nan, ya taimaka ma mu ya mai da mu 10,000 ce, amma mu sai muka roƙi Allah ya sa mata albarka, kuma Allah ya sa mata albarka.
Kuma duk wata ke ba da 10,000?
Duk wata da aka 10,000, amma tun da wannan gwamnatin ta zo ta wannan bawan Allah MD, wallahi bawan Allah mu abin da ya kona mana rai lokacin da ya hau din ya dinga sawa a media, aka kawo mana irin wannan abubuwan media mu faɗa, an ba mu 150,000 na wata 15. Muka dinga faɗa muna shewa muna tafi, ashe bigi ce. Aka ce mu je ga za mu ji kuɗi, sai da ta kwana bisa muka ji 100,000. Kaga mun bi na wata 5 kenan, mun bi na wata 50,000 kenan. To a haka a still wallahi a yanzu a wannan Mu roƙon mu ga gwamna dan manzon Allah ya taimaka mana.
Yanzu me roƙon ku?
Wannan ƙofa ba wata aba bace a gurin wannan bawan Allah gwamna da shi da mataimakin sa wannan bawan Allah Garo, dan Allah ya taimaka mana ya mai da mu permanent and pensionable.
Hukumar REMASAB yau na samu kimanin shekara 22, tun lokacin shekaru muka fara aiki.
Kuma a matsayin casual har yanzu?
A matsayin casual. Kuma mun ba wa gidan nan da jihar Kano gudunmawa fiye da inda ake tunani. Shi matsalar da ta faru asali lokacin Ganduje da aka zo aka sai da gida, sai aka ce to ba za a tafi da mu ɓangaren duba gari ba, ba za a tafi da 'yan feshi ba. To 'Yan feshi, mosquito control.
Yanwa?
To daga baya sai aka ware mu, sai aka mai da mu Audu Bako Secretariat. Muna aikin mu, muna aikin mu, da wannan gwamnati ta zo, lokacin da ɗan zago ya zo sai ya ce shi ya bincika cewar lalle lalle a REMASAB aka ƙirƙire mu. In muna so ya ringa saka mana albashi sai mun dawo REMASAB. Su kuma shugabanninmu na environment suka ce takarda ce aka rubuta aka mai da mu environment, saboda haka takarda za a sake rubuta a mai da mu REMASAB. Su akan abin da suka dage kenan. Suka yi ta barazana, suka yi ta barazana, ƙarshe dai suka rinjaye mu, sai muka koma REMASAB. Rigima ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Da 'yan kwamiti ne ma suke riƙe da gidan gaba ɗaya na REMASAB. Sakamakon wani lokaci da muka fita, aka je aka yi alƙunutu dai, aka gaya wa Allah abubuwan da ke faruwa. Mu muka samar da wannan MD ɗin, amma ƙarshe da ya zo bai jira kan kowa ba sai a kanmu, domin yana cewa fayil ɗin yana gaban SSG, bai je wajen gwamna ba, saboda haka har yanzu gwamna bai sa hannu ba. A sakamakon haka ya dakatar da aikin tunda gwamna baya biyansa sai ran da gwamna ya sa hannu.
Yanzu misali ko a matsayin me kuke yanzu, a wakafce kuke, a dakace ko?
Eh, a cewarsa a dakace muke, amma in mun same shi mu da shi ya mana rantsuwa tsakaninsa da girman Allah shi ba wanda ya kora.
Amma ba ai ka san dakatarwa daban, kora daban.
Eh, haka ne.
Zai iya an dakatar da kai saboda dan wani dalili.
Eh, to shi Dakatarwa ya ce.
amma ba an kore ka. An dakatar da
Eh, bai ce kora ba, shi ma ya ce ai masa adalci.
Misali an baku a rubuce?
Bai bayar ba.
Da baki ya faɗa?
Na baki ya faɗa.